Barka da zuwa tashar mu ta Arewa Rulers TV. Idan wannan ne farkon zuwanka, ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa.
Da Muguwar Rawa, Episode 1, Episode na 1. Dukan abin da zuciya ke so, ko shakka babu tana son shi, ba za ta daina son shi ba har ƙarshen numfashi. Sai dai ɓacin rai da damuwa a wasu lokutan waɗanda ke sa ta ji ta tsana abun ko ganinsa ba ta son yi, amma soyayyan nan tana nan a zuciya. Ta yaya zan ɗauke hankalina a kan Fatima? Ina son Fatima, ina mata son da ban san iyakarsa ba. Zan tafi ba tare da na san makomar soyayyenmu ba. Faruk ya miƙe tsaye yana kallon abokinsa Mahmud, ya ci gaba da faɗin, Mahmud, zan tafi, zan bar ƙasar nan cikin tsananin damuwa da begen Fatima, ina baƙin cikin rabuwa da ita, don Allah ka taya ni addu'a, Allah kada ya ba wa wani Fatima har lokacin da zan dawo idan muna raye in auri Fatima. Mahmud ya zuba wa Faruk ido, ya yi tagumi ya kasa magana har Mahmud ɗin ya ƙosa da shirin da ya yi. Ya ce, haba malam, ya ka ni ina ta magana ni kaɗai, na gaya maka damuwa ta kaƙi cewa komai. Mahmud shi ma ya miƙe tsaye, hannayensa biyu zube a cikin aljihun wandonsa. Yana murmushi ya ce, Faruk, ba ka son in yi magana, shi yasa na yi shiru. Faruk ya masa kallon takaici, ya ce, ba na son ka yi magana amma na zaunar da kai nake gaya maka damuwar da ke cikin zuciyata? Mahmud ya dafa kafaɗar Faruk ya ce, abin da ya sa na ce ba ka son in yi magana Faruk shine, idan na buɗe baki zan yi magana in ce ka yi haƙuri, yayin da kai kuma ba ka son kalmar haƙuri a cikin al'amuran ka da Fatima. Ni kuma ina ganin idan ba ka yi haƙuri ba ya zan yi maka Faruk, zan zuga ka ka bijire wa umarnin mahaifanka a kan Fatima ne? Dole ne in ce ka yi haƙuri mu ci gaba da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da alheri, ya sa wannan tafiya ta zo da alheri a cikinta. Wannan shi ne abin yi, kuma ba ka son in gaya maka hakan. Wannan shi ne dalilin da ya sa na ce ba ka son in yi magana yayin da kake min magana a kan Fatima. Faruk ya ja dogon numfashi, fuskarsa ɗauke da matsananciyar damuwa, ya ce, Mahmud, bayan haka ba abin da za ka iya cewa bayan haƙurin? Kana ganin tafiyan nan tawa ba za ta zamo sanadiyar rabuwanmu da Fatima ba? Ni kan Mahmud ina jin tsoron kada ya kasance wannan tafiyar tawa ita ce silar rabuwanmu da Fatima. Mahmud ya murmushi ya ce, Faruk, tun da nake tare da kai ban taɓa ganin wani al'amari wanda kake son kauce hanya a kansa ba sai Fatima. Kana so ka ɗabi'antar da zuciyarka da rashin haƙuri da rashin tawakkali a kanta, bayan wannan ba ɗabi'arka ba ce. Na sha ganin abubuwa masu yawa da mutane suke ɗaga hankalinsu a kai yayin da suka rasa su. Kai in ka rasa baka damuwa, amma sai gashi ka kasa haƙuri da Fatima. Faruk ya ce, Mahmud, wai sau nawa zan gaya maka ina son Fatima? Ya tari numfashinsa da sauri ya ce, ni ma ban ce ba ka son Fatima ba, kana son Fatima. Ni ne shaida na farko da zan ba da labarin son da kake wa Fatima, kasancewar babu wata ‘ya mace da ka taɓa nuna mata ko da rabin son da kake wa Fatima. To kaga kuwa zancen in ce ba ka son Fatima bai taso ba. Faruk ya ƙara matsowa dab da shi ya rage muryarsa sosai ya ce, to don me yasa ba za ka yi la'akari da son da nake mata ba? Mahmud ya katse shi da faɗin, yawwa, na gane abin da kake nufi, in yi la'akari da son da kake wa Fatima, in goya maka baya ka bijirewa waɗanda suka haife ka suka rene ka suka yi maka komai akan Fatiman da ta ganka a mutum. To bari in gaya maka Faruk, idan bacci kake ka farka, babu wanda ya isa ya kai matsayin iyaye. Matuƙar kana son ka gama da duniya lafiya to ka bi uwa da uba. Idan kuma kana son ka yi rayuwar nadama, Rayuwar kaico da Allah wadai, to ka saba wa uwa da uba. Abin da nake so ka yadda shine kafin haɗuwarka da Fatima ba ka santa ba, Allah ne ya haɗa ka da ita, idan ya ƙaddara matarka ce za ka aure ta. Kowace irin tafiya kai za ka dawo ka same ta, idan ko ba matarka ba ce, kowane irin so kake mata, to sai fa dai ka yi haƙuri. Faruk, babu wanda ya isa ya sauya abin da Allah ya ƙaddara zai faru a cikin rayuwa. Faruk ya dinga jinjina kai yana faɗin, gaskiya ne Mahmud, wannan gaskiya ce da in dai mutum ya kauce mata sai dai ɓata kuma. Mahmud ya kama hannunsa ya ce, zo mu tafi, yanzu nan jirgin ku zai tashi. Na tausaya maka ƙwarai da gaske Faruk, na san ciwon so, na san fitinar da yake wa zuciya, amma hakan ba zai hana ni baka shawarar ka yi biyayya ga mahaifanka ba, domin ita ce hanya ɗaya da za ta kai ka ga kyakkyawar rayuwa mai cike da nasara da kuma cimma muradi. Babu zaman gaskiya da amana idan ba za a gaya wa juna gaskiya ba. Ina mai tunasar da kai cewa ka tuna ɗimbin kuɗin da mahaifinka ya kashe a kan wannan tafiya taka. To don Allah, don annabi, kada ka bar tunanin Fatima ya hana ka aiwatar da abin da ya kai ka China. Na san ba zai yiwu ka zauna ba ka tunanin Fatima ba, amma ka san abin da kake yi. Kamar wannan shine karo na farko da Faruk zai bar ƙasar nan zuwa ƙasar waje, yadda yake jin jikinsa da zuciyarsa ba daɗi shine abin da ya bala'in ɗaga masa hankali, ya ƙaddara cewa akwai wani babban al'amari da wannan tafiyar tasa ta ƙunsa. Shi yasa ba ta zo ba sai lokacin da yake cikin tsananin son Fatima, lokacin da suke matuƙar buƙatar kasancewa da juna ita da shi. A fili ya ce, kai, subhanallahi, wace irin tafiya ce wannan? Ya dafi ƙirjinsa da hannu biyu yana faɗin la haula wala quwwata illa billahil aliyul azim. To a can ɗaya ɓangaren gudu-gudu sauri-sauri take tafiya, ƙoƙarinta na son ta shiga gidansu kafin a kira sallar magariba, kasancewar ba ta son magariba ta yi mata a waje, musamman da yake mahaifinta da abokansa na yin sallah a ƙofar gidansu da magariba da isha'i, saboda suna da nisa da masallaci sai su haɗu su yi sallarsu a gurin su jima suna hira irin tasu ta dattijai, sannan kowa ya shiga gidansa. Wani matashi ne ya sha gabanta, shi ma yana cikin sauri ya ce, don Allah ‘yan mata, ina son na gana da ke idan ban matsa miki ba. Sai ta yi masa wani irin kallo, ta ce, kai ma ka san ka matsa min idan ka yi la'akari da sauri da nake, amma ba yadda zan yi da kai, ka gaya min abin da kake son ka gaya min cikin saƙon 5. Sai murmushi mai ƙayatarwa tukunna ya ce, na gode da wannan dama da kika bani, sai dai saƙon 5 ya yi min kaɗan. Ki yi haƙuri ki bani dama mana an jima in zo gidanku in yi miki bayanin abin da ke tafe da ni. Ta ɗan yi jim sannan ta ce, to na ji, sai ka zo. Ta wuce shi da sauri ba tare da sauraron tambayar da yake mata ba, yana cewa to ai ban san gidan naku ba. Sai ta shiga gida da sauri lokacin da ake ta kira kirayen sallar magariba. Mahaifinta ta fara haɗa ido da shi yana zaune a gefen rijiya yana alwala. Ya harare ta ya ce, daga ina kike da magariban nan? Ta tsuguna bakinta na rawa ta ce, in na ce ta aike ni. Ya ce, Amina, sau nawa ina cewa a daina aikenta da magariba haka? Ina Amina ta fito daga kicin ta ce, tun la'asar fa na aike ta malam, ban san dalilin da yasa ta kai magariba ba, kuma sai da na ja mata kunne akan kada ta daɗe amma ba ta ji ba. Ya tashi ya fice yana faɗace-faɗace, innar ita ma ta galla mata rara ta ce, ke dai duk sanda aka aike ki sai kin ja malam ya yi mana faɗa, ba za ki tafi da wuri ki dawo da wuri cikin sutura ba sai kin ja mun faɗa. Fatima ta marerece kamar za ta yi kuka ta ce, Umma ita ce ta zaunar da ni ta ce wai kin daɗe kina aiki sai dai in zauna a karɓo a gurin wadda kayan suke a hannunta. Tana jin kunya ta ce miki ba ta karɓo ba, sannan kuma na taho wani ya tsaida ni ya ƙara ɓata min lokaci. Allah Umma ba ki ga saurin da nake ba kamar zan kifa. Umma ta ce waye shi wanda ya tsaye da ke ɗin, me za ki masa?
Ta ce, ni ban sani ba, amma ko da yake dai na san bai wuce yana so na ba, ni kuma ba na son sa. Umma ta ce, ho, yan nan, ke dai kowa ki ce ba kya so, kowa, kowa, eh, kin makalewa wanda ya fi ƙarfinki, in dai Faruk ne, kya gama ƙwaƙwarsa ki ƙyale shi, ba auren ki zai yi ba. Ehe, in za ki kula masu son ki da gaskiya ki kula su, in ba haka ba ki yi ta zaman jiran Faruk. Fatima ta sun koyar da kanta ƙasa tana sharar ƙwalla. Umma ta ja tsaki ta ce, kukan banza da wofi kike Fatima, ai ba cewa na yi ba za ki auri Faruk ba, cewa na yi in dai da gaske yake yi ya fito man, da yake ba da gasken yake ba ya yi shiru, ba amo ba labarinsa. Tun ranar da malam ya yi masa magana ya tura iyayensa a matsayin maganar ƙarshe bai sake zuwa gidan nan ba. Sannan ki ce da gaske yake? Ke da yake ba ki da wayo, kin zamo sakarya a kan Faruk, kin saki baki kina jiran ya zo ya tura iyayensa a yi magana a wuri, duk wanda ya ce yana son ki sai ki ce ba kya son sa, ke kin yarda da Faruk. Tana kuka ta ce, wallahi mama Faruk ba yaudara ta yake son yi ba, da gaske yake so na. Ba yadda za a yi wanda ya zo da niyyar yaudara ya dinga irin maganganun da Faruku ke yi. Umma ta ce, Allahu akubar, yarinya baki san waye namiji ba, da kin san waye namiji da baki furta wannan magana ba. Sau nawa malam yana yi wa Faruku magana ya tura iyayensu su shigo cikin maganan nan a san da gaske yake. Magana ta uku fa kenan, a ta ukun ya gudu, amma don wauta kina nan kina cewa kin yarda da shi da gaske yake. To ai ma ji magani, tunda da gaske yake ya fito muna jiransa. Shekara 2.5 ana neman aure amma babu wanda muka sani na ɓangarensa, ko da mutum ɗaya babu wanda ya taɓa zuwa gare mu, sannan a ce da gaskiya a cikin wannan lamarin. Ta ɗauki buta ta shige ban ɗaki ta bar Fatima tana kuka. Abin duniya ya dame ta, an takura mata da surutu a kan Faruk, ana cewa ba da gaske yake ba, shi kuma ya ƙi ƙoƙarin turo iyayen nasa don ta rabu da wannan surutun da ake mata ta huta. Duk da cewa kulliyomin yana gaya mata cewa da gaske yake ba yaudara a cikin al'amuransa da nata, amma abin takaicin shine ta kasa sanin ina ya dosa. Wani lokacin ita da kanta tana tunanin anya ba gaskiya ake gaya mata ba cewar Faruku ba aurenta zai yi ba yaudara ce? Idan zuciyarta ta kama za ta yarda, in Faruku ya zo ya gaya mata daɗaɗan kalamansa sai ta tabbatar ba zai yi yaudare ta ba, yana son ta da gaskiya. To da ƙyar ta miƙe ta yi alwala ta yi sallah ta ci gaba da zama a nan da casbi a hannunta har sai da aka yi sallar isha'i. Bayan ta idar da tata sallar ta miƙe za ta shige ɗaki, Umma ta dube ta ta ce, ba kya cin abincin ne? Ta ce, na ƙoshi. Mun ta yi murmushi ta ce, ki dai ta zama da yunwa, Faruku ya ta cika cikinsa da abinci yana zuwa yana hure miki kunne kina yadda da shi don rashin hankali. Ƙanin Fatima Abdullahi ne ya shigo ya ce, ya Fatima, wai ki zo in ji wani yana zaure, ya ce in gaya miki wanda ya zo a ɗazun ne. Ta harare shi, ta ce, wai ba na gaya muku cewar idan aka ce ana nema na ku ce ba na nan ba? Sai ko Umma ta ce, ai kuwa baki isa ba, wajibi ne ki fita, don mu ba irin ki ba ne, ko kunya ba ki ji an aurar da ƙannenki biyu sun haihu ke kina gida kina jiran Faruk. To mun ba shi lokacin da za mu iya, lokaci ya yi da zai kauce ya ba waɗanda suka zo da gaske dama. Ki wuce ki ji abin da wannan ɗin yake tafi da shi, gara ma ki saurari masu son ki ki fidda gwani da kanki. Idan ba ki yi hakan ba za ki gwammace wa kiɗa da karatu, domin duk wanda ya samu shi za a baki. Fatima ta juya ta fice zaure ba tare da ta ce komai ba, ta samu saurayin nan na ɗazu, ta yi masa sallama ta tsaya nesa da shi kaɗan ta ce, gani. Sai matso kusa da ita. Abin mamaki sai ta ga ya rusuna ya gaida ita. Abin ya girmama, ta ce a zuciyarta. Ta ce, don Allah kar ka yi min haka, ni wace ce da za ka rusuna min haka?
Ya yi murmushi ya ce, karki damu, kin fi gaban haka, zan yi miki abin da ya fi haka saboda matsayinki a gurin wanda ya turo ni gare ki. Ta ce, au, kana nufin kai ba kai ne ka aiko kanka ba, aiko ka aka yi? Ya ce, ko shakka babu, aiko ne aka yi, don ni ban isa in zo gidan ne in ce ina son mace kamar ki ba. Sai ta yi masa wani irin kallo ta ce, saboda ni ɗin wace ce? Ya ce, eh, ke mace ce mai daraja da mutunci mai tsadar gaske. Namijin gama gari iri na bai isa ce yana son ki ba saboda kin fi ƙarfi na. Ta ce, don Allah ka bar wannan maganar, ka faɗi abin da ke tafe da kai. Ya ce, Fatima, akwai wani bawan Allah a maƙociyar unguwan nan wanda ya jima yana fama da soyayyaki a zuciyarsa. Ya rasa hanyar da zai biya gaya miki saboda kwarjinin da kike masa. Tun yana iya jure abin a cikin zuciyarsa har ya bayyana mun. Ni kuma na yi masa alkawarin zan zo in gaya miki in nema masa izininki, idan kin amince ya zo sai ya zo. Ta ce, idan kai ne kake so na ka fito ka gaya mu. Sai dariya ya ce, wallahi ina son ki Fatima, wani namiji ne zai dubi kamar ki ya ce baya so, sai wanda kika fi ƙarfinsa irina, amma ina mai tabbatar miki da cewa wannan da nake gaya miki yana nan, a yanzu kika ban damar in ce masa ya zo zai taho da gudu, ya damu da ke fiye da zatonki. Ta ce, to na ji, in tambaye ka mana. Ya ce, in har na san amsar tambayar da za ki yi min, insha Allahu zan amsa miki iya gaskiyata.